Watan Ramadan yana da kwana 8, 1447 Hijiriya, kuma yau 25 ga watan uku shekara da watan biyu shekara ta 2026 miladiya. Wannan shine zamanmu na bakwai a wannan majalisi na Savannah Bank da ke kan titin Ahmadu Bello a cikin birnin Sokoto, arewa maso yammacin Najeriya. Kuma muna cikin Suratu Taha a wannan tafsiri na yamma. Mun kammala aya ta 39 a cikin surar. Yanzu kuma mun ɗan yi bayani kaɗan a aya ta 39, a ta 40 da 41, istamshi ukhtuka. Amma za a ɗauko mana daga aya ta 37 don zancen ya haɗe. Walaƙad mananna alayka marratan ukhra.
ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل، فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر، ثم جئت على قدر يا موسى واصطنعتك لنفسي.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa laqad mananna alayka, haƙiƙa mun yi baiwa ta kyautatawa gare ka, mun yi ni'imomi da yawa a gare ka na kyautatawa kafin ma mu yi ni'imar wahayi da risala zuwa gare ka, kafin kuma mu yi ni'imar amsa addu'an nan da kai, tunda ka roƙe mu cewa ishrah li sadri wa yassir li amri zuwa ƙarshe. Idan mun amsa maka, ba yau muka saba yi maka baiwa ba, mun maka baiwa marratan ukhra a lokuta daban-daban. Wa anta tiflun saghir, tun a lokacin kana ƙarami kafin ka girma. Idh auhayna ila ummika, lokacin da muka yi wahayi na ilhama zuwa ga mahaifiyarka. Mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam an ce sunanta Yukabit, wasu kuma sun ce sunanta Yohanus, wasu kuma sun ce sunanta Yohanit, ala khilafin baina aqwalil mu'arrikhin. Sai dai da yake a almuhim dai mu san akwai wata mata mahaifiyar Annabi Musa, kuma mu san irin tsakaninta da Ubangiji da irin tagomashin da Allah Maɗaukakin Sarki ya mata. Da aka sanin hakikanin sunanta, wannan ba wani abu ne da ya zama tilas ba. Iz auhayna ila ummika ma yuha, muka yi wa mahaifiyarka wahayi. Wahayin nan shine wahayin ilham. Hanyoyin da Allah yake tattaunawa da bayansa suna da yawa. A ciki akwai wahayi na ya aiko manzo, amma a'la martaba shine Allah ya kirayi annabi ya je har wajensa. Wannan ba a taɓa yi ba sai ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah ya kira shi ya tattauna da shi. To daga nan sai Annabi Musa alaihi salam da Allah yake sa masa wuri su gana su tattauna, ya masa wahayi. To sai daga nan kuma sai ta hanyar aiko mala'ika ya zo ya isar da saƙo ta hanyar wahayi. Sannan bayan nan kuma akwai hanyoyi da Allah yake bi wajen sanar da bayansa abu. A ciki akwai ilham.
Shine Allah ya kimsa wa mutum tare da yankewa akan cewa abu kaza zan yi. Kamar misali, Allah ya zaɓa wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna Muhammad, sai Allah ya kimsa wa kakansa akan ya sa mai Muhammad, kawai sai ya sa mai. Wannan ilham ake kiransa. To ilham din ana iya cewa wahayi, amma ana nufin wahayi na ilhama. To in shi ake nufi, wata hujja karina ta nuna cewa shi ake nufi, to sai an yi bayani kuma a faɗi saboda ni. A jumhur kusan ya kadu ya kunu ijma'an akan cewa babu wata annabiya mace, duk da cewa Zahiriya sun yi shizuzi. Ibn Hazm ya ce babar Annabi Musa annabiya ce, tunda Allah ya ce wa auhayna ila ummi Musa, ya ce Maryam ma annabiya ce, da Allah ya mata wahayi, ya tura mata mala'ika. Amma wannan wahayin da Allah ya mata ba wahayi ne na annabta ba, irin wahayi ne da aka yi wa kudan zuma, wanda Ubangiji subhanahu wataala ya yi wahayi zuwa ga kudan zuma cewa ki samu gidajenki a cikin duwatsu da kuma bishiyoyi, itatuwa kenan, da kuma gine-gine wanda ake ɗaukaka gininsu, wurin ma ki je ki samu ki wuri. Kaga ita ƙudan zuma ba annabi ba ce, amma Allah ya amfani da kalmar wahayi. Bayan akwai wasu kalmomi da Allah yake iya isar da sakonsa zuwa ga bayansu sa. Daga ciki akwai mafarki, kyakkyawan mafarki da ilham da mafarki. Ba dole sai kai zaɓaɓɓe ba ne a cikin bayan Allah, domin Allah ya yi ilhama ga ƙudan zuma ma wacce take ita ba ma mutum ba ce. Haka zalika Allah in ya so, har waɗanda ba musulmai ba ma sai ya iya kimsa musu abu kuma su yi daidai. To haka zalika mafarki ma akwai ar-ru'ya, akwai kuma al-hulmu. To ba za su ake cewa ar-ru'ya min Allah wal hulmu min ash-shaytan, kamar da ke cikin hadisin Bukhari daga Abubakar, daga abin nan, daga wannan Al-Harith ibn Rabi'i, Abu Qatada al-Ansari, Allah ya kare yadda a gare shi. Kam shi mafarki kyakkyawa daga wajen Allah yake, kuma mafarki na tsoro daga shaidan yake. To a mafarki kyakkyawa Allah yakan iya isar da saƙo zuwa ga bayansa. Sarkin lokacin Annabi Yusuf ai ba musulmi ba ne, amma a mafarki ya hango cewa za a zo a shekaru guda 7, shekaru 7 na ni'ima, kuma za a zo a shekaru 7 na azaba. Annabi Yusuf alaihi salam kuma ya fassara. Don haka shi mafarki musulmi yana yi kuma ya tabbata, wanda ba musulmi ma ana gwada masa ya tabbata. Herakal ya yi mafarki kuma aka fassara masa cewa aiko manzo Allah subhanahu, kuma ya zama mafarkin gaske ne. Haka Allah yana isar da sakonsa ta hanyar mafarki. Allah yana isar da sakonsa ta hanyar firasa. Firasa kuma shine kaifin hankali da basira ta baiwa da mutum yake iya wato kintata ya faɗi abu kuma sai ya zama ya kintata ya yi daidai. Eh, to akwai kirdado, akwai kintata. Shi kirdado shine taharri, amma suna ɗan kusa da juna, suna ɗaya kusa da juna. Shi a kintaci abu shine a kwatanta ko a kamanta. To wannan shine firasa. Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Irin wannan yawanci mu'mini ne suke yin ta, da cewa hadisi akwai saɓani akan ingancinsa ko rashin ingancinsa. Shi na firasatul mu'min, Sheikhul Albani ya yi hukunci a kansa, akan hanyoyinsa ma wasu hanyoyi ne mawdu'ai, wasu kuma hanyoyin suna da rauni sosai. Shehu malamin Sheikh Muhammad Kabir Kofa, Allah ya ƙara masa lafiya, associate professor ne, a tsohon mataimakin shugaban Jami'ar Istiqama, kuma malami, shehin malami a kwalejin horar da shari'ar musulunci, shari'a da darussan addinin musulunci ta Aminu Kano, a ce aka sani da legal. Malamin hadisi ne, yana da littafi da ya wallafa a kai kuma ya karkata zuwa ga cewa hadisin hasan ne, ya yi jam'u turukun kuma ya dirasa. Malami ne, walahu haqqun fi nazar. Allah ya kara masa lafiya.
Amin.
A hadisul firasa ke, a firasatul mu'min.
To don haka firasa ma tana daga cikin hanyoyin da ake iya riskar abu a gane. Akwai wasu hanyoyin da yawa zaka ji sufaye suna amfani da shi. Akwai kashafi, alkashfu. To alkashfu yana da haƙiƙa ta zahiri, amma da yawa wasu yadda suke amfani da shi ba daidai ba ne. Galibi alkashfu shine katari da ɗan adam yake yi ya yi abu daidai. Wani lokacin sai Allah ya sa masa tunani mai kyau, sai tunanin nasa ya dace da abin da shi ne daidai. To sai ka kamar an buɗe masa asirin gaibi ya gani kuma ya zaɓa kuma ya daidai. To akwai mutanen da Allah yana ƙaunarsu, yana son su, kuma yana musu kashe. Kuma da yawa daga cikin waliyai bayan Allah na gari, wajen zaɓen matsaloli na addini da aka yi saɓani, Allah yana musu kashe. Yasa aka ce a waliyin Allah, bawan Allah na gaske na haƙiƙa, ba wai dole sai ya fi kowa ilimi ba. Shi sa za a iya zuwa a yi munazara, a yi tattaunawa akan matsala tsakanin ra'ayin daidai da wanda ba daidai ba. Wanda yake kan daidai ɗin a ƙure shi, amma ƙure shi ba ta sawa ya zama ba shi ne, tunda ya danganta da ma'aunin ƙurewar. Wataƙila zalaƙar harshe aka yi amfani da ita, wataƙila yawan magana aka yi amfani da ita, wataƙila loga ta iya zance da kawo hujja shi aka yi amfani da shi. Amma dai gaskiya ta haƙiƙa a wajen Allah guda ɗaya ce. Ya kamata wanda ya fi ilimi ya zama ya fi gaskiya, amma inda haka ne da shi ɗan zai fi kowa gaskiya ke. Za ka iya zuwa ka ga yarensa bai kai ba, yana iya kuskure a magana, ko kuma ba shi da azancin da zai iya koro maka hujjar da zai gamsar da kai, amma har yanzu shi ne mai daidai. Abin da zai tabbatar maka da haka shine mutum biyu za su iya zuwa gaban alkali da akan husuma, a samu wanda yake ta wajen shari'a zai iya kawo hujjoji, kuma har ga Allah ba shi ne da gaskiya ba. Kuma shi alkali, tunda ba a wakilta masa kallon gaibu ba, kuma ba wajibi ne akan kowane alkali sai ya zama yana da irin tanadi na firasa da fitna da fahimtar da dole sai ya gane daidai ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin Ummu Salama, Allah ya kare yadda a gare ta, yake cewa innama ana basharun, ni mutum ne, wa innakum takhtasimuna ilayya, kuma kukan zo min da shari'o'i da husuma, wannan yayi wa wannan wannan, sai in yi muku hukunci da abin da na gani ya bayyana a gare ni. Wataƙila wani daga cikinku ya zama alhana bi hujjati min ba'd, ya fi iya kawo hujja. Shi yasa ko a evidence, kanunul isbat, za ga akwai techniques da yawa wajen assessment na hujja. Wani abin sai a rejecting ɗinsa saboda yiwuwar zai iya zama shine zai iya kawo matsala ko wani abu makamanta. Kuma wataƙila tunda ɗan adam ne ya kawo wayannan ma'aunan, wataƙila a cikin abin da aka yi rejected ɗin kuma yanzu akwai gaskiya a ciki. Shi yasa shi alƙali yana hukunci ne da zahiri. Allah ya ce bima araka Allah, da abin da Allah ya bari ka gane. Allah ya ce to duk wanda duk nayi masa hukunci na bashi haƙƙin ɗan uwansa, to ya sani wani ɓangare ne na wuta, in ya so ya ci, in ya so ya bari. Wannan shine mukashafa, a mutum kashafi. Sai ka ga an shiga matsala ta aƙida, kawai Allah ya baka ƙarfin imani ka gano cewa abu kaza shine gaskiya ta hanyar dogaro da hujjojin da suke su ne daidai. Wani kuma gashi da san hakan, amma kuma sai can wasu hujjojin su burge shi kuma ya zama bai samu wannan. Yawanci mukashafa za ka iya kiransa da suna tawfiki, dace. Ibn Taymiyyah, Allah ya ji salama, a cikin Majmu'ul Fatawa a juz'i na 2 da cikin Fatawa juz'i na 5, da cikin al-Iqtida, Iqtida Sirat al-Mustaqim, da cikin Al-Furqan bain awliya ash-shaytan Rahman wa awliya ash-shaytan, dukkan su wayannan littattafan a cikin su ya kawo yake cewa azamtu min amri ash-shaykh Abdul Qadir al-Jilani. Yace ina girmama al'amarin lamarin shi da Abdul Qadir, ina girmama lamarin sai wa Abdul Qadir Jilani. Yace saboda waɗansu abubuwa guda biyu. Abu na farko, Ya ce irin matsayar da ya ɗauka lokacin da Iblis ya bayyana a gabansa. Idan ka koma cikin Tabaqatul Hanabila, ya kawo kissar cewa Iblis wata ran ya tafi zuwa wajen Abdulkadir Jilani, ya so ya ruɗe shi ya batar da shi, sai Allah ya bashi sabati. Ya ce, ya Abdulkadir, ni ne Ubangijinka, duk abin da na haramta mutane kai na halatta maka. Ya ɗaga kai kalle shi ya ce, kana nufin anta rabbiyal a'la, kai ne Ubangiji na maɗaukaki? Ikhsa adu wallah, ka taɓe maƙiyin Allah. Sai shaidan ya ɓace, sai ya sake bayyana a gare shi, sai ta yi aikuwar Abdulkadir, ka cika malami. Kaga wannan hanyar na ɓatar da malamai ya bi kaza ta hanyar ta. Sai ce da falalar Ubangiji ba da ƙoƙari na ba. Sai shaidan ya ɓace. Wannan Shekul Islam dai bai kawo kisa ba, amma dai ya yi ishara zuwa gare ta. Ibn Taymiyyah ya ce sai na biyu kuma shine matsayar da ya ɗauka lokacin da ake tattauna matsala ta ƙaddara, alƙadar, saboda an shiga gadari a matsalar ƙaddara. To anan sai ya kawo magana, sai yake cewa ka shi Abdulkadir yake cewa kanan nasu idza wasalu ila alqadar, mutane sun kasance ana tattauna matsaloli na aƙida, aka zo kan matsalar ƙaddara, to sai a tsaya a yi cirko cirko tsakanin wanda suke raddin ƙaddara su yi inkarin ta, sai waɗanda kuma ne ba yadda suka iya su kame bakin su. Ya ce ni kuma lokacin da na iso kan matsalar, futihat li fihi rauzana, sai aka buɗe mini wata ƙofa, fa naqashtu fihi aqdar al-haqq lil haqq bil haqq. Yace sai na dinga naqasha aqdar al-haqq lil haqq kuma bil haqq. Wannan maganar da ya sai da Ibn Taymiyyah ya sharhinta a cikin shafi 100 a cikin fatawa. Me Abdul Qadir yake nufi da wannan magana? To anan kaga yace ni da nazo sai aka buɗe min wata ƙofa. Wannan shine kashafi, Allah ya maka kashafi, sai ka ji kana bayani da yare na gaskiya ko kana dogaro da hujjoji na gaskiya. Amma an ce abinda wasu sufaye suke magana akan mukashafa ko kashafi shine kawai a buɗe maka gaibu ka gani mutane abinda ba su sani ba. To gaibu in ya saba wa shari'a, to gaibu ne, kamar yadda Bahaushe ke ce. To wani abin gaibu ne, ma'ana abin ne da ba shi da tabbas. Yau ba irin yadda suke faɗan hakika ita ce mukashafa ba. Shi za su ce mutane kala biyu ne, akwai mukashifi, akwai mahajubi. Ko mahajubi shine wanda ba a nuna masa hakikanin al'amura ya gani. To da wannan istilahin nasu hada qaulun batil, amma da waccan magana da muka faɗa magana ce wacce take akwai ta. To wannan dai yana ɗaya daga cikin iha'at, hanyoyi da ake isar da saƙo zuwa ga bawa. Allah ya ce id auhayna ila ummika ma yuha an iqdhi fihi fit tabuti faqdhi fihi fil yammi falyulqihi al yammu bis sahil. An iqdhi fihi fit tabut, ki sa shi a cikin akwati. At-tabut shine as-sunduq. Wannan shine fassarar da ake mata, kuma a lugha ma haka ne. At-tabut shine as-sunduq. Yawanci yakan zama a matse, ana yin sa ne dan adana abubuwa. Kuma Allah ya faɗe shi anan, ana Allah ya faɗe shi a cikin suratul Baqara lokacin da yake magana akan zaɓen Ɗalutu da aka yi. Allah ya zaɓa musu Ɗalutu, sai suka ce me? Anna yakunu lahul mulk.
قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
Kaga anan an ce inna ayata mulki, alamar cewa an naɗa shi sarauta shine an ya ce kun tabutu, shine ku samu akwatu, ko da Hausa ka ce adaka. An faɗa an gane ta ko adaka, wanda abu ne na ajiya. Makaranta suna faɗa.
Farfesa Bunza, Allah ya ƙara masa lafiya, da shi yake bayyana cewa da yawa daga cikin sunayen Hausa na ajiya da kuɗi da sauransu, galibi Bahaushe ya tasirantu da Bayarabe ne. In ban manta ba, kamar handa kalma adaka, yana nan watakila yana sauraron mu. A sani ba ko adaka ɗin asali sunan Hausa ne na asali ko sunan Yarabanci, amma dai an ce akwati kowa yana gane, shine attabut. Kuma ita adaka ɗin tsohon suna ne da har yanzu kuma ana faɗarsa, ko da yara ba su san shi ba za su san shi a karin magana, saboda a nan ake aje kaya. Yawanci kayan mutum mafiya kyawu sai ya ajiye su a can ƙarshe, don haka in wata lalura ta taso wacce take buƙatar a yi kwalliya, sai ya je can ƙurya a dakan, sai ya ƙura a daka, sai ya zaro wanda yake so ya sa. To daga nan ma aka ga kayi kwalliya a ce a wannan ya ƙura a daka, ba na sai dai kai can ƙarshen adaka sannan ya zaro kayan da su ne zai saka ya yi amfani da su. To a niqdhi fihi fit tabut, Larabawa suna buga misali da tabut ɗin a matsayin a waje mai kunci, kamar yadda a cikin makama ta Almakiya yake cewa fa adkhalani baitan adyaqa min at-tabut, sai ya shigar da ni wani gida wanda kuncin gidan ya fi kuncin adaka. Wa awhana min baitil Ankabut, ya fi rauni fiye da gidan gizo-gizo. To a nan at-tabut kenan, aniqti fihi fi tabut, ki jefa shi. Alqazfu shine jefa abu, daga nan aka kira kalmar qazafi, wanda asali Larabci ne amma Bahaushe ma haka yake cewa, shine a jefi mutum da wani laifi wanda bai ba, shine qazafi kenan. A wanda kowa ya san abin da ya zo a cikin Suratul Nur na kissar al-ifk. Al-ifk shine al-qazfu, shine juya magana, aka kuma jefi Ummu na Aisha da ita. To haka zalika jifan abu ma wanda za a iya ganin sa, na ɗau abu a jefa shi, shine sai a ce al-qazf. Sannan fitar da abu cikin sauri ma ana ce masa al-qazf. Akwai larura da take samun maza masu aure wanda idan wajen mu'amala da iyali ba sa jimawa sai a ce suna da sur'atul qazf. To al-qazf din kalma ce ta addini, kalma ce ta fiqh, kalma ce ta adabi, kalma ce ta kan titi da kowa yake amfani da ita. Shine kalmatu shari. Da kalma ce sananniya, ta daga cikin kalmomi waɗanda suke zuwa a kuɗi. A niqzifi, ki jefa shi, ma'ana ki sanya shi a cikin akwati. Da aka ce ki jefa shi ɗin nan, kai da gaji kai ka san cewa a cikin gaggawa ake, saboda ba a yi maza maza a yi sauri kafin ma'aikatan Fir'auna su shigo. Faqdhi fihi fil yammi, sannan ki jefa shi a cikin ruwa. Al yammu wato duka ana cewa kogi, ana cewa ƙorama, teku ma duk ana iya ce musu al-yam. Da haka suna ne tattarau wanda ya haɗa nau'o'i na ruwa. Duk kuma nau'in ruwa na gaya muku cewa mafi girman ruwa shine al-muhit, shine ake ce masa kogi muke ce masa dai da Hausa. Kamar Atalantaka mai ake ce masa kogi ne ko? Haka ne? Kogin Atalantaka ake cewa ko? Yawa, kogi. To shine ake kiransa al-muhit. Akwai al-muhit al-hadi, shine Pacific Ocean. Akwai al-muhit al-hindi, shine Indian Ocean. Akwai al-muhit al-atlasi, shine Atlantic Ocean, kogin Atlantika. To bayan shi wannan shi ocean al-muhit, shi ma ana iya ce masa al-yam. Zaka idan ba sai an ambaci sunansa da kalarsa ba, aka ce al-yam, to zai yi da shi ake. Amma dai shi yafi komai, shine yake raba tsakanin nahiyoyi na duniya baki ɗaya. Kuma ruwansa mafi yawa ruwa ne na gishiri. Shi al-muhit kenan, kogi. Daga shi sai al-bahar. Shi kuma al-bahar shine Bature yake ce masa sea, SEA. Da shi kuma muna ce masa, ko a maimaita sunansa a ce bahar ɗin da Hausa, kamar Bahar Maliya.
Ai Red Sea shine Bahar Maliya ko? Ko kuma a ce teku. Teku ana cewa tekun Maliya. Shi kuma yana da girma, shi ma galibi ruwansa kamar ruwan kogi ne, yana da gishiri, kuma yawanci zaka ga daga inda yake ƙarshe yana tikewa dai da shi wannan almuhit ɗin, yawanci haka suke. Bambancinsu kuma shine bambancin girma da zurfi. Wasu kuma suna gana a teku ita ce babba, kogi kuma shi ke biye da teku, ya dai danganta. Saboda mu yawanci kimiyya da fasaha ba a mai da hankali wajen shigar da fassararsu cikin mutane ba, shi yasa yawanci sai 'yan jaridu da kuma masana ɓangarorin su ne galibi suke yin amfani da kalmomin, amma gama garin mutane ba su cika ba. To bayan annahar, a bayan albahar ɗin, to akwai annahar. Annahar shine ake cewa river. Shi ma river ɗin dai zaka ga ai mu ma muna ce masa kogin ai, ko ba haka ba ne? Kamar mu a nan muna da su River Niger, River Benue. Yawanci an san waƙar Shehu Shagari, Allah ya ji kansa da rahama, waƙar Najeriya, 'yan yara ku zo mu gaya muku ku ji labarin Najeriya, sun kira wani kogi Niger, kaga kogi Neja, mu Kwara muke cewa jiya. Daga sunan kogin nan ɗaya suka sa na ƙasa suka rataya, don kogin ya bi cikinta ne, ya ratsa ƙasar, ya zagaya, ya faɗa teku. Kaga ya sai kirawo muhit da suna teku cikin bahar Atlantic Ocean ɗin jiya. Yadda kuma ya halatta ga mawaƙi ya iya canja sunayen gwargwadon yadda za su yi masa hidima a cikin waƙarsa inda za a iya fahimta. To faqdhi fihi fil yammi, sai a sa shi a cikin ruwa. To ya za a mu gane cewa wani irin ruwa ne? Sai mu ga a ina aka yi wannan kissar. Kissar nan a Misira aka yi ta. Wani ruwa ne mafi girma a Misira? Guda biyu ne. Idan kana Ƙahira da kuma garuruwan da suke kusa da ita, to shine sai a ce kogin Nil, kogin Nilu ke. Idan kuma kana can Iskandariya, to shi kuma Mediterranean kenan, Albahar Mutawassit, shi kuma shine yake gaba da ita. Amma a Ƙahira da su Bahara da sauransu, wannan su kuma kaga kana kusa da Nilu ne. To Annabi Musa alaihi salam ba a cewa Alƙahira ya taso ba, amma dai a mafi yawan abubuwan da ake faɗa ya fi alaƙa da kogin Nil. Shi yasa da yawa daga cikin malaman tafsiri idan suna so su yi, suna marmarin yin ƙarin bayani, sai su ce kogin Nilu ne. Kuma wallahu alam zai iya zama kogin Nilu. Falyulqihil yammu bisahili ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun lah wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna'a ala aini. Kuma na sanya soyayya ta akanka, soyayya ce minni daga gare ni, na sanya ta akanka, duk wanda ya ganka yana son ka. Wannan mun yi sharhi da yawa a nan ajiya. Walitusna'a, domin a yi tarbiyyarka, a gina ka ka zama mutum, ala aini, akan idona ina kulawa da kai, ina baka kariya. Istamshi ukhtuka, lokacin da ‘yar uwarka, ukhtuka, lokacin da ta ga mahaifiyarta ta ce mata ta je ta bi labarin, ta je ta bi labarinka, to a lokacin nan tamshi tana tafiya, ta je tana bibiyar labaran, me ya faru, me yake faruwa, ya aka yi, ya aka yi, ya aka yi. Tana cikin tafiya sai ta hango cewa ga kanan ana ta baka nono ka ƙi karɓa, kuma ta gane cewa ɗan uwanta ne wanda aka jefa shi a teku. Sai ta zo ta ce musu hal adullukum ala, sai take cewa hal adullukum ala man yakfulu. A waccan kuma ayar bana gaya muku mutanen da za su riƙe shi su kula da shi ba, ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. To ba sai an ce maka sun ce eh ba, tunda dama ne ma suke ideally za su ce eh suna buƙata. Sai Allah ya sa aka dawo da shi wajen mahaifiyarsa, kai ta qarra ainuha, Domin idanta ya ci gaba da jin daɗi, ta samu sanyin idaniya. Wala tahzan, kuma kar ta yi baƙin ciki, ga ɗanta nan an dawo mata da shi kamar yadda aka yi mata alƙawari, ta san Allah ya gaskata mata wannan alƙawarin. Wala tahzan kai taqarra ainuha wala tahzan. Wa qatalta nafsan, kuma ka taɓa yin kisa, ka kashe wani mutum. Annafsu kuna bi mana insanan yafi'an, wani matashi, amma kisa na kuskure Annabi Musa ya masa. Saboda a lokacin Annabi Musa ya girma a daidai lokacin da Bani Isra'ila suke shan azaba a hannun Fir'auna. Ana tsangwamar su, sai dai a yi maka abu ka zuba ido, ba su da wani a cikin manyan 'yan siyasa da zai iya fitowa ya magana da yawunsu. Ko ba aiko wani annabi kafin nan ba da zai cece su daga wannan azaba. To da haka suna fuskantar reni daga 'yan asalin gari, wanda kakanni da kakanni 'yan Misira ne, Kibɗawa ke. To sai irin wannan tashin tashinar ta haɗa tarzoma ta tashi tsakanin wani shi ɗan asalin Baƙibɗe ne, da kuma wani shi kuma ɗan zuriyar Bani Isra'ila ne. To sai tarzoma ta tashi tsakaninsu. To daga nan sai suka kaure da faɗa. To a daidai lokacin kaddara Annabi Musa ya zo wucewa. To shi wannan wanda yake ɗan Bani Isra'ila sai ya ga Annabi Musa, sai ya nemi taimakon Annabi Musa. Ya ce masa, ka taimake ni mana, kana ganin gashi za a kai ni ƙasa. Sai Annabi Musa ya nufi inda wannan mutumin yake. Hawa kazahu Musa. Annabi Musa ya kirɓa masa hannu, ya yi masa bula, shine alwakzu ke, dunkula hannu ya naushe shi. Wannan naushin ɗaya gaba ɗaya mutumin nan sai bai daure, sai ya mutu. Haka ma guza suke jago, bai daure ba, ma'ana sai ya mutu, ya kasa shanye wannan naushin. Saboda in ka ji scenario ɗin yadda Qur'ani ya suranta shi, fastaghasahu alladhi huwa min shi'atihi.
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه.
Ka gani, fastaghathahu alladhi huwa min shi'atihi, wanda yake dan dangin su, shi'atihi ay min qaumi, istaghathahu sai ya nemi tanyo a wajen Annabi Musa, ya nemi agaji na gaggawa, ala alladhi min aduhi, dan ya taya shi ya kita wannan wanda makiyinsa ne, tunda kiyayya ce ta hada su, tartata da tarzoma tsakaninsu, ko kuma ya zama adawa ce ta asali tsakanin Kibdawa da Bani Isra'ila. Fawa kazahu Musa, Annabi Musa ya dunkula hannunsa, tunda shi alwakzu sai an dunkula hannu sannan za a kirba wa mutum. Kaga da Hausa kenan naushi kenan. Sai Annabi Musa ya naushe shi, faqada alaihi, nan take ya kashe shi. An gama labarinsa, sai dai wani kuma. Sai Annabi Musa shi kansa sai ya shiga damuwa, tunda ba niyyar kisa ya ba, tunda wannan mutumin bai aikata laifin a kashe shi ba. In kuma ya aikata laifin a kashe shi, akwai gwamnati a lokacin. Shi kuma Annabi Musa a lokacin ba a riga an aiko shi ba, balle a ce ya ɗau hukunci a matsayinsa na mai shari'a a hannunsa. To da kansa Annabi Musa ya ce wannan aikin shedan ne. Kaga shi kansa Annabi Musa ya yi nadama akan wannan kaddarar da ta faru, ya kai wannan ya sheƙa shi lahira nan take. Shine wa qatalta nafsan, ka kashe wani mutum. Ana Annabi Musa ya shiga cikin zulumi da damuwa, sai da ya kwana a wurin ko ya daɗe a wurin, gwargwadon yadda labari ya karaɗe gari har ya isa zuwa ga gwamnati. Kuma ita gwamnati har ta tabbatar da labarin. Ba lalle ya zama Annabi Musa yana tsaye yana ta kallon gawar ba, amma dai yana dai cikin gari. Har ma an yanke shawara cewa a kamo Annabi Musa a kashe shi.
Tunda a lokacin yana Musansa, ba a san ma annabi ba. Lokacin ma ba a bashi wannan ƙofa ta annabta ba. Annabi Musa alaihi salam shi da kansa daga baya ya fusata ma akan wannan mutumin da ya nemi a tanye shi, a taimake shi. Har yayi kansa sai ta yi so kake ka ƙara kashe ni kuma kamar yadda kai kisa, so kake ka zama mai taurin kai, baka so ka zama cikin mutane masu nagarta. Annabi Musa yana cikin haka sai ga wani mutum ya zo daga cikin gari ya ce, to fa manyan gari sun taru, an yi conference, ya tamiru al-mu'tamar, an yi zama na musamman, kuma zaman a kanka aka yi cewa a kashe da haka ina baka shawara ka gudu. Annabi Musa da ya ji cewa an yi haka sai ya ga to gwanda ya bar gari. Annabi Musa ya ɗau hanya ya bar Misra. To daga nan ne sai hanyar Madiyana, yana ta tafiya. Ka auna tsakanin Misra, ko daga ina kake a Misra zuwa ka shiga cikin Saudi Arabia a yanzu, kuma ka shiga cikin Saudi Arabia ma har ka je yankin Tabuk, har ka je can inda Madiyana take a yanzu, wajen wata karkara da ake kiranta Albida ko Albad, sunan wajen ke. Hasan dai za a yi kwana da kwanaki ana tafiya, kuma tafiya ce ta Sahara. Wato idan ka ga wannan hanyar ka taɓa binta sau ɗaya, wallahi in ka tafi, in dai har ka ba hanyar da gaske, sai ka ji kamar ka yadda abun hawa ka karanta wata addu'a ka ga ka dawo gida. To da waje ne da bashi da sha'awar bi, ya taɓa bin wajen na gani. Wannan Musa a haka ya dinga gudu, yana tafiya, yana ta tafiya, yana ta tafiya, har sai da Allah ya kawo shi gari. Ya shigo garin Madiyana, sai ya zo ya tarar da, tunda ya shigo gari, ka san ko da zai iya samun abin da zai ci a daji ko a sahara, watakila zai ga magarya ya tsinka ko ya yi katari dai da wani ganyen ya ci in akwai, tunda hanyar ba hanya ce mai itatuwa ba. To dai ka san zai sha kishi. To da haka kaga yana zuwa gari, mai zai fara nema? Ruwa. An kuma ba haka ba ma dai, tunda ya zo baƙo ne, zai so ije ga ina mutane suke taruwa. To kawai sai ya inda ruwa yake, ko tambaya ya ko nuna masa ya, Qur'ani dai bai gaya ba. Yana zuwa sai tadda mutane sun taru a wani rafi, shine rafin da mutanen Madiyana suke ban ruwa. A nan suke ɗiban ruwan da suke kaiwa gidajensu suke sha, a nan suke kawo dabbobinsu su shayar da su, a nan suke zuwa su wanke jikinsu su yi wanki. Ruwan Madiyana kenan, ma'u Madiyana. A nan ya zo ya tarar da tarin jama'a sun zo suna ban ruwa. Kaga ba sai an ce maka ya sha ruwa ya gane kansa ba dai, ka san amma dole za a yi haka. To a nan sai kuma ya hango wasu mata, ‘yan mata su biyu, su kuma ga kowa yana haɗa dabbobinsa yana ba su ruwa, su kuma suna tattara dabbobin a gefe guda. Da sai annabi Musa ya fahimci waɗannan kamar suna da damuwa, sai ya matsa kusa da su ya ce, me ya faru ne? Sai suka ce, mu dama al'adar mun zo komawa gefe muke yi mu hana dabbobin mu zuwa ko ina, sai duk kowa ya gama shayar da dabbobinsa, sannan mu kuma sai mu isa mu shayar da namu. Annabi Musa sai ya fahimci cewa akwai rauni a tare da su, kuma sai ya fahimci cewa lallai akwai buƙatar taimako, kuma ya fahimci cewa suna da kamewa. To kafin ma ya tambaye su sai suka gaya, tunda zai iya cewa to ina mahaifinku, ba sai ya zo da kansa ya ce babanmu dattijo ne ya manyanta. Sai Annabi Musa ce to ku matsa, ina adadin dabbobin naku? Sai ya kora su, ya shayar da su shayarwa ta ƙwararren makiyayi, ya tabbatar da dabbobi sun gama shan ruwa sun yi komai, sannan ya tattaro musu dabbobin ya dawo musu da su, ya saita musu, kamar mutum ne ya ɗauki mota ya je isha maka mai ya yi komai, sannan izo i reverse ya komai ya saita maka ita hanyar da kawai shiga za ka koma inda za ka. To sai suka ji daɗi, sai suka tafi. Suna zuwa gida, Allah bai ba mu labarin me ya faru a hanya da bayan zuwa su gida ba, amma dai sun ba wa mahaifinsu labari, suka ce gashi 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 gashi, mahaifinsu ya ce a ji a zo min da shi. To bayan lokaci annabi Musa shi kuma Bayan ya gama shayar musu ya sallame su, sai ya koma ya nemi inuwa. Sai ya je ya ce, to ya Ubangiji, alherin da ka saukar min na kasa na tsira daga hannun wa'yancan masu nema na su kashe, alheri ne mai yawa, kuma ina cikin buƙatuwa zuwa gare shi. Wannan wata siga ce da hikima ta neman ƙari, shine ka gode wa abin da aka yi maka, ko kuma alherin da ka saukar mini ya Ubangiji, tare da shi in na san an mun ƙoƙari, amma har yanzu ni fakiri ne, ina buƙatar ƙari, domin yanzu ban san ina zan je in kwana ba, ban san makomata a garin da ba garin ba. Lima anzalta ilayya min khairin faqir. To ashe Allah ya amsa addu'arsa, kawai sai Allah ya sa mutumin nan ya ce aje a zo masa da wannan mutumin da ya shayar da dabbobin nan. Da kawai wa'annan ɗaya daga cikin su sai ta zo, ta taho a cikin kunya da kamewa, ta zo ta ce babanmu ya ce ka zo, kuma ba ta ɗau wani dogon lokaci ba, don ma kai yanzu ko kama shi za a yi ko wani abu, zai ce ya ce wannan aikin da kai yana so ya biya ka ladan aiki. Sai Annabi Musa ya bi ta, suka isa har wajen dattijo. An ce sunan dattijon Shu'aibu. To amma in sunansa Shu'aibu, to dama Shu'aibu kalma ce ta Larabci da take nufin salka, irin salka wacce take madaidaiciya, wacce ake iya zuba ruwa a ciki, wacce ake zuba ruwa a cikin. An san salka ko? Yau har yanzu tana nan ana amfani da ita a wannan sunan, amma dai kamar ta ɓace, ba a cika ganin ta ba saboda abubuwan zamani da aka yi na zuba ruwa. Babu ita ko? Eh, sai mafarauta ne suke ɗauke da ita da makiyaya. To ita ce ake ce mata Shu'aib, yar ƙaramar salka. To wataƙila tana da wani dalili da yasa ake sa mutum wannan suna. To sai ya zama sunansu ɗaya da annabin Allah Shu'aib. Domin in wannan sunansa Shu'aib, to wancan annabin na Allah wanda a shi ma an turo shi Madiyana, ai shi ya zo ne bayan lokacin Annabi Lut. Annabi Lut kuma tare da Annabi Ibrahim suka zo, ko ba haka ba? Domin a cikin suratu Hud yake cewa ma qaumi Lutin minkum bi ba'id, ba a daɗe da halakar da mutanen Annabi Lut ba. To kaga Annabi Ibrahim kuma shi ya haifi Annabi Ishaq, Annabi Ishaq shi ya haifi Annabi Yaqub, Annabi Yaqub shi ya haifi Lawi, Lawi shi ya haifi kakannin kakannin Annabi Musa. Kaga akwai tsawon lokaci ko? Sai zama wannan Shu'aibun kuma shine ne to wani Shu'aibun ne a bisa magana mafi inganci ta malaman tafsiri. To sai wannan dattijo, Annabi Musa yana zuwa, sai wannan ɗaya daga cikin yayansa sai ta ce, baba, a biya shi lada. Domin ake biyan ma wasu daban, ai wanda ya fi kamata a biya dama shine wanda yake da ƙarfi kuma yake da amana. Idan muka ɗau alistijar na istifa'il ujrati kenan, amma ba shine rajih ba. Ar-rajih ista'jirhu, to a ɗaukan mana shi aiki mana a dinga biyansa. Saboda wanda ya kamata ka ɗauka aiki ka biya shi, ai shine wanda yake da ƙarfin da zai iya yin aikin, ƙarfi na ilimi na sanin aikin, da ƙarfi na jiki da kulawa da aikin, kuma wanda yake da amana wanda ba zai ci amana ka. To aka yi jinga, sai shi dattijo ya ce to zan aura maka ɗaya daga cikin 'ya'yan nan nawa biyun nan. A wajen aure ana son ka zama specific. Ya ce ihdabna tayya, sai ce hataini, wa'annan biyun, dan kar ya zanto shi yana nufin wa'ansu matan ne ba wa'annan ba, kuma aka mai wacce ba ta yi masa ba. Amma a cikin nan ne in kana da wata magana sai kai hataini, wa'annan biyun, amma zaka mun aiki na wahala shekara 8, mu kuma ka cika 10 ba laifi. Amma kafin nan sai da ya tambayi Annabi Musa, kai mutumin ina ne? Ce ni mutum bani Isra'ila ne, mazaunin Misra. To ya aka yi, me ya faru? Ce ai kaji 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 abin da ya faru. Shine wa qassa alaihi qasasa, ya bashi labarin rayuwarsa da danginsa da irin wahalar da suke sha, da wulaƙanta su da ake yi, da taimakon da aka nema a wurinsa, da kisan da ya bisa kaddara, kisa na kaddara. Annabawa sai a sassauta lafazi idan za a yi magana akan al'amuransu. Mu muna yin kuskure a kowane lokaci. Su kuma annabawa na Allah suna da karamci, suna da girma.
Duk abin da ya faru a kansu hikima ce ta Allah subhanahu wataala da Allah ya kaddara. Wannan kisa na kaddara, sai ya bashi labari, sai ya ce najauta min alqawmi zalim, ka tsira. Wasu suka ce wannan yankewar da yayi shi yake nuna cewa annabi ne. To amma annabi ne ba ai a cikin annaba akwai wanda aka faɗa, akwai wanda ba a faɗa ba. Ta yi ya zama annabin ne, Allahu a'lam. Ta yi kuma ya zanto shi dattijo ne wanda ya san jiya, ya ga jiya, ya ga yau. Akwai abin da in dattijo ya gaya maka kakkai masa musu, saboda abin da babba ya hango, yaro ko ya hau rimi ba zai iya hango. Da haka zai yi wasu ya faɗa ne nashi an tajriba. In dai kai laifi, in dai mutum ya yi laifi a Misira ya tsallako Madiyana, to ya tsira. Ta yi ya zanto an yi haka ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Ta yi gwamnatin Madiyana daban, gwamnatin Misira daban, kuma gwamnatin Madiyana ba ta ba da dama a zo a kama mutum a Madiyana. Na jauta min alƙawmin zalimi. Lokacin da Annabi Musa ya zo, to kaga shine nan Allah ya fitar da shi daga baƙin cikin za a kama shi, kuma Allah ya fitar da shi daga baƙin cikin bakunta, ya samu gida. Shine sai Allah ya ce wa qatalta nafsan fanajjaynaka min al-ghammi, sai muka tseratar da kai daga damuwa. In an tambaye ka wace damuwa ce, to sai kai nazarin wannan tarihin da muka bayar. Kai daga ji yanzu ka san nau'o'in damuwar da Annabi Musa yake. Fanajjaynaka min al-ghammi, muka tseratar da kai min al-ghammi, wato daga damuwa. Shi yasa malaman tafsiri suka fassara wannan al-ghammi din da bakin cikin tsoro ko kuma zillimi da tsoro na kisasi da za a yi masa saboda wancan kisa da ya yi bisa kaddara. Allah ya ce wa fatannaka, sannan muka yi maka jarabawa, futunan, jarabawa wacce take ta ƙwarai. Yawan futun a alawar fu'ul masdari ne na fatana ya fitunu futunan, kaman kharaja ya khruju khurujan. Haka sai ya zama kamar daidai yake da wafatannaka fitnatan, muka kuma jarraba kai wata jarrabawa ta ƙwarai. To mecece wannan jarrabawar ta ƙwarai da aka yi wa Annabi Musa? Shine jarrabawa ta sanya ka a cikin wata damuwa, sai kuma mu cire ka daga wannan damuwa. Wanda duk ya karanta tarihin Annabi Musa alaihi salam ya san Annabi Musa yana ɗaya daga cikin annabawan da suka sha wahala, suka shiga cikin garari iri daban-daban, amma bai taɓa shiga ba sai Allah ya fidda shi. Wataƙila shi ake nufi da wannan futun ɗin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a nan, sai ya zama mihan kenan iri daban-daban. Da zarar an jarrabe shi sai a fitar da shi, kuma an jarrabe shi da yawa daga cikin abubuwan da ake jarrabar ɗan adam da shi, kamar yadda Ibn Jarir da Qurtubi da Ibn al-Qayyim da sauran malamai suka tafi akai. Ibn al-Qayyim, Allah ya salama, a cikin Ighathatul Lahfan yake cewa lafzul fitnati fi kitabillahi azza wa jal yuradu biha al-imtihanu alladhi yuftatanu sahibu. In ka an ce fitina a Qur'ani, galibi ana nufin jarrabawa da akan jarraba mai shi. Bal khalasa min al-iftitani wa yuradu biha al-imtihanu alladhi hasala ma'ahu al-iftitan idha ila akhir ma dhakara. Al-Imam Abu Ya'la al-Mawsili, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin al-Musannaf nasa da kuma al-Imam Abu Ya'la a cikin al-Musannaf nasa ya rawaito hadisi, haka zalika Imam an-Nasa'i a cikin As-Sunan al-Kubra, kitabut tafsir min as-Sunan al-Kubra, da Ibn Asakir a cikin Tarihu Madinati Dimashq, da kuma Bahshal a cikin Tarihu Wasit, da Ibn Adi a cikin Al-Kamil fi Du'afa. Sun rawaito da asanidin su kowa ta hanyar Asbagh ibn Yazid, shi kuma ya ji daga Al-Qasim ibn Ayyub, shi kuma ya ji daga Sa'id ibn Jubair, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Al-Imam Ibn Kasir ya kawo shi a cikin tafsirinsa daga Sa'id ibn Jubair, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yace wata rana na taɓa tambayar Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, nake cewa wai da Allah ya ce wa fatanna ka futuna, wace jarabawa ce Allah ya wa Annabi Musa? Sai Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa ista'nafa an-naharu ibn Jubayr. To kaga dai rana ta ɗan ja, fa inna laha hadisan tawilan. Nace zan baka labarin wace jaraba Allah ya Annabi Musa, wato wannan jarabawar hadisi a wato labari ne dogo mai tsayi. Wa fatanna ka futuna labari ne wanda yake mai tsayi. Da haka abin da yake nufi, ka dawo gobe sai in baka. To daga kashe gari yake cewa falamma asbatu gadautu ila ibn Abbas, da aka wayi gari bayan subahi sai na tafi wurin Abdullahi dan Abbas da duku-duku da sassafe, sai li'an tajiza minhuma wa adadi, dan in samu ya cika min alƙawarin da ya min, nemi ya cika min alƙawarin da ya min na cewa min hadithil futun, ya gaya min da Allah ya ce wa fatanna ka futuna, me jarabawa da Allah ya Annabi Musa. Qala, sai ta yi tazakara fir'aun wa julasa'uhu ma kana Allah wa'ada Ibrahim. Yace to ka saurara, ka sakunnan ka kaji. Wata rana Fir'auna sun zauna sun tattauna da shi da fadawansa akan alkawarin da Allah ya wa Annabi Ibrahim alaihi salam akan cewa zai sanya annabawa da sarakuna daga cikin zurriyarsa. To annabi Abdullahi dan Abbas ya dinga bashi labari. Da haka labarin farko da ya bashi shine labarin an zo da wuka za a yanka Annabi Musa bayan an tsince shi a cikin adaka. Sai matar Annabi Musa ta ce, ku tsaya, bari in je wajen shi mai gidan in nemi ya ban min shi. In ya ban min shi, to kun ga kun kyauta, ba za a ce kun bar mutum daga cikin mutanen da ake kashewa ba. Eh, matar Fir'auna, afwan, matar Fir'auna. Idan kuma ya ce a kashe shi, to kun ga ba zan ji haushin ku ba. Shikenan sai ta je ta gaya Fir'auna, sai Fir'auna ya ce to shikenan. Sai ta ce qurratu ainun li wa laka, ai kaga ma ji daɗin zaman sani da kai. Sai ce a qurratu ainun laki, ke dai ni ba ni ba. Shine Imam Nasa'i, ruwayan Nasa'i, sai wai a yake cewa manzala sallama yake cewa da a ce shi Fir'auna ya yadda cewa qurratu ainun li din lahu da ta ce walaka, da ya yadda, to da Annabi Musa bai zama sanadiyar halakarsa. To amma tunda ya kore, dama kun san ɗan magana suna cewa albala'u muwakkalun bil mantiq, baki shi ke yanka wuya. Galibi abin da ka faɗa in baka yi sa'a ba shi zai faru, shi zai zo ya faɗa ba. Albala'u muwakkalun bil mantiq. To sai alfutun na biyu. Alfutun na farko shine a Fir'auna bayan ya tabbatar da cewa a cikin Bani Isra'ila za a samu wanda zai halakar da shi, sai ce to a dinga kashe musu 'ya'ya maza. To sai zanto an kusa a ƙarar da 'ya'ya maza, sun kusa ƙarewa, mata sun ninninka. Sai aka yi shawara aka ce to yanzu abin da za a yi, shekarar nan duk ɗan da aka haifa a bar shi da rai, amma baɗi duk ɗan da aka haifa a kashe shi. To sai zaman to mahaifiyar Annabi Musa ta samu cikin Haruna a shekarar da ba a kisa, da haka a cikin nutsuwa ta haife shi. Baɗi sai ta sake samun cikin Annabi Musa kuma sai ya zo a shekarar da ake kisa. To shine fitu na farko, sai Allah ya tsama Annabi Musa, ya zama har aka kai wannan jallin. To a haka duka abubuwan da muka karanta a asurorin baya na tarihin Annabi Musa duk sai aka faɗe shi a cikin wannan hadisin. Gashi na Ibn Kasir a cikin tafsiri ya kawo shi, yana da tsayi sosai. Wannan hadisin kamar yadda aka faɗa, Abu Ya'la ya rawaice shi da Ibn Asakir da Ibn Adi fil Kamil da Imam An-Nasa'i a cikin Al-Kubra. Amma asalin isnadin hadisin, duk da cewa isnadi ne, Abu Siri a cikin Ithaful Khiyarat al-Mahra ya ce isnadi ne ingantacce. To amma a cikin isnadin kamar da muka gani akwai Asbaq ibn Yazid, duk da cewa wasu sun wasaƙa shi, wasu kuma sun da'afa shi, amma dai hadisin ba zai rasa wani abu da za a iya wannan asar ɗin da za a iya cewa ba. Amma galibin abubuwan da Abdullahi dan Abbas din ya faɗa Ba bai jingina su zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai zai iya yiwa ya zanto yana cikin abin da ya ji ne a wajen ahlul kitabi. Shi ma'anar wa fatannaka futuna. Wasu kuma sun zo ƙarar a cikin Alƙur'ani, wasu kuma zirari an samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kila ya ba da labari. Da abin da za mu ɗauka shine matsayin Annabi Musa na masoyin Allah, makusancin Allah, wanda bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba a yi wani manzo mai daraja kamar sa ba. Ko da manzo Allah sama ya mi'raji ya same shi a sama ta bakwai ne, sai da ya huce Ibrahimu a sama ta shida ya cimma Musa a sama ta bakwai. Wanda a cikin hadisin Alfirqatun Najiya, manzo sallama a cikin wancan hadisin sabaqaka biha Ukasha, da yadda aka dinga nuna masa annabawa da jama'a su, da ya hango jama'ar Annabi Musa ya mazaci jama'ar sa ce, sai aka ce a jama'ar Annabi Musa ne. Annabi Musa yana da girma a wajen Allah, wa kana inda Allah wajiya, amma duk da haka ya sha jarrabawa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ashaddun nasi bala'an al-anbiya, wanda suka fi kowa shan jarrabawa su ne annabawa, thumma al-amsal fal amsal, sannan waɗanda suka fi kama da ayyukan annabawa, sai waɗanda suke biye da su. Manzo Allah ya ce yuftala al-mar'u ala qadri dini, yawanci akan jarrabi mutum gwargwadon ƙarfin addininsa. Fa in kana fi dinihi salabatan ishtadda bala'u, idan ya zama yana da ƙarfi a addininsa to yawanci jarabawa takan yi masa yawa. Idan kuma a cikin addininsa akwai ɗan sako-sako to sai kaga jarabawa ta zo ƙasa-ƙasa. Manzo ya ce kuma jarabawa ba za ta gushe ba ga bawa mumini har sai ta bashi yana tafiya a ban ƙasa gaba ɗaya babu zunubi a tare da shi. Yamshi ala al-ardi wa ma alaihi khati'a. Saboda ba wai sai Allah ya yi fushi da mutum ne yake sauka masa da jarabawa. Za ko da muka je a jajen wannan gobara da aka yi a kasuwar Singa a Kano, daga cikin nasihar da Dr. Magaji Zarewa yayi wanda shi gobara ta farko Alhaji Munzali, sai ka masa wannan hadisi. To kuma sai daidai da waɗansu sai su ga cewa in dai aka yi gobara a kasuwa to dan ba a fidda zakka ne. Balma wasu sai suke cewa kaga wani abin mamaki, wutar nan fa da ta taso an kwashe kayan daga kanti aka matsar da su, kuma wutar ta sake biyo su. Wani a iya tunaninsa sai ya ga ai saboda Allah baya son kayan ne, watakila ko akwai wani abu daban a kai. A wannan agobara ta biyu kenan da na je, sai shi wanda ya fi kowa jima, wanda kayan nasa ne aka kwaso su wutar ta biyo su, sai yake gaya min, yake cewa malam ka san da wutar ta kama gidan gilas muka ga jarabawar da muka shiga. To nan gidan Audu Ɗanbatta sai muka ce to a fito da kayan da ke cikin store. Ya ce muka yi ƙoƙari kusan aka fito da kayan gaba ɗaya aka ajiye su ƙasan gada. Ba lokacin 'yan kasuwa suna ta ƙoƙarin kowa ya fito da kayansa daga shago kadda wutar ta ci kantin. To sai ce a cikin kusa da mu akwai inda turarurruka ne, turare. To kuma turare ya juta, kasan gas ne, sai turaren ya dinga fita, kuma ba lallai a gane daga ina yake fita ba. Ita kuma wuta ta jiyo turare sai ta biyo sai ta kona kayan. Da haka zai iya yiwa mutum yana da bautar Allah da ƙoƙarinsa da komai, Allah ya ba shi tarin dukiya, kuma Allah ya karɓi wani abu na dukiyar ya ga zai yi haƙuri. Ila in ya yi haƙuri ya jure, sai Allah ya ƙaddara cewa to kai za ka mutu da imani kuma za ka shiga aljanna. Yau me amfanin dukiya za ka shiga aljanna? Dukiya me ake da ita ne? Ai dan ta taimaka maka ka rayu lafiya saboda ka nemi aljanna. Duk dukiyar da ta zama sanadiyar ka shigar ka wuta, aikwata tir da ita wannan dukiya. To kuma duk da haka Allah yakan yi wa mutum ukuba a duniya in yana son sa. Idan ya taɓa Allah amma kuma yana yi wa Allah daidai a wasu ɓangarorin, kuma Allah yana kishinsa baya so ya tafi lahira da datti, don Allah ya so yakan saukar masa da jaraba don ta ƙone masa wannan dattin. Wani kuma Allah yana saukar masa da jarabawa ne don ya gwada wa duniya cewa wannan kaskantacce ne, wulakantacce ne, kuma a fara hora shi tun a duniya. Da haka ita jarabawa takan zama takan fada wa bayin Allah, masoyan Allah, takan fada wa makiya Allah subhanahu wataala. Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah Ubangiji ya fi mana.
Kamar yadda aka sani, jiya mun kaddamar da asusun tallafi na marayu. Yau kuma gashi mutane sun amsa kira, an fara amsa kira, kuma muna sake kira da babban murya cewa a zage dantse rahamar Allah. Kuma ba laifi ba ne ba idan an zo goma ta biyu ma kuma kana sha'awa da marmarin ka samu gafara ta Ubangiji, sai ka sake kuma an tayo wani abin da zai ƙara sa ka samu gafara Ubangiji. Gashi daga cikin taimakon da aka samu na marayu a wannan majalisi, tsakanin majalisin Unguwar Rogo da majalisin Savannah Bank da ke kan titin Ahmadu Bello, 'yan agaji na nan Savannah Bank sun tattaro gudunmawa ta ₦20,000 da naira 90 kenan, ₦22,000 da naira 90, ₦22,000 da naira 90. Sannan kuma 'yan agaji na Unguwar Rogo Roundabout su kuma sun tattaro ₦15,375. Sannan wani bawan Allah da ba a faɗi sunansa ba ya kawo turmin atamfa 20, ya ce a tufatar da marayu. Sannan Honorable Ata'u Hamisu Ɗan Lawal, eh? To Adda'u ake cewa ko? Adda'u Hamisu Ɗan Lawal Gwaranyo ya ba da kuɗi ₦100,000. Nan Honorable Nasir Adamu Gwaranyo, member Sokoto State of House of Assembly, ya ba da kuɗi ₦50,000. Sannan wata baiwar Allah a gidan dare ta ba da kuɗi ₦20,000. Sannan wata dattijanya, ita ce dattijuwa kenan? Wata dattijanya daga gidan dare ita kuma ta aiko da ₦500. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya karɓa kuma Allah ya alkinta. Sannan ga asusun bankin Jaiz na kwamitin marayu, ga wanda yake da marmari da sha'awar ya saka kuɗinsa a ciki, gashi nan 000 guda uku, 000 guda uku, sai 175 175 9516, 9516. Zan maimaita a jere: 0001759516, 0001759516, Jaiz Bank da sunan kwamitin marayu. Allah ya karɓa kuma Allah ya biya buƙata. Muna roƙon Allah ya biya mana buƙatunmu baki ɗaya. Akwai ƴan uwanmu da suke neman a yi musu addu'a, kuma akwai wasu tabbas suna cikin damuwa da yanayi, suna neman agaji na Ubangiji subhanahu wataala. Wata barwa Allah da ta ce Allah a yi mata addu'a, tana jin tsoro akan imaninta. Domin Allah ya sani muna jin tsoro akan imanin da mu da ita. Allah ya tsare mana imanin, Allah ya tsare mana mutunci, Allah ya dube ta ya fidda ita daga cikin damuwar da take ciki, ya tabbatar mata da addininta da kuma imaninta. Akwai bayan Allah da yawa da suke rubuto wasiƙa cewa ko su turo saƙo ta waya akan do Allah a yi musu addu'a, musamman mata da suke cikin garari na rashin mazajen aure. Allah ya ba su mazaje, Allah ya ba su mazaje na gari. Wanda kuma suke cikin matsaloli na aure da abokanan aurensu, Allah ya gyara musu, Allah ya shirya musu. Wanda suke da matsaloli na tarbiyyar yara, Allah ya gyara musu. Allah muna roƙonka duk abin da kake bawa bayinka na gari ka ba mu, duk abin da kake tsare bayinka na gari ka tsare mu. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا أنت ولا رب لنا سواك، يا مجيب الدعوات، يا مجيب المضطرين، أجب دعوتنا يا رب العالمين، واسترنا واغفر لنا ذنوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.